Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lawan. A yau tambayar da muke ɗauke da ita ita ce, menene sunan titi da gundarin Hausa? Sunan titi da gundarin Hausa muke so mu sani. Don haka sai ku biyo mu domin ku sha kallo akan wani tasha tamu mai suna AMD TV Hausa. Na gode. Sunan titi da Hausa?
Ɗinki da Hausa?
Titi da Hausa.
Da Hausance? Hanya kawai. Hanya kawai.
Hanya. Haka ne?
Ya mana.
Ka tabbata?
Insha Allah haka iyayen mu suka gaya mana.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
A ga nan kwalta.
A'a, da Hausa ai muka ce.
Hausa? Titi. A shi sunan kenan titi.
Sunan shi kenan?
Sunan kenan titi.
Ba wani suna da ake gaya mai bayan wannan, baka san sunan shi da Hausa ba?
A'a, sai dai hanya.
Hanya? Ka tabbata haka ne?
Haka ne.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Hanya.
Na?
Kwalta.
Da Hausa fa aka ce.
Ni da kwalta na santa wallahi.
Baka san sunanta da Hausa ba?
A ni dai abin da na sani ana saninta.
Baka san shi da Hausa ba titin?
Gaskiya ban sani ba, ni dai kawai kwalta ne za a cewa kwalta.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
A'a, ban sani ba.
Baka san sunan titi da Hausa ba?
Turba.
Na?
Turba.
Turba ake cewa titi da Hausa? Ka tabbata?
Eh, na tabbatar.
To, za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
A'a, ba zan iya ba gaskiya.
Baka sani ba kenan?
A ni ban sani ba.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Titi da Hausa, ni dai abin da na san shi da titi.
Na?
Abin da na san shi da titi kawai.
Titi ka sani da shi?
Ni titi na sani da shi.
Baka san wani suna ba bayan wannan?
Ban san shi da wani suna ba bayan wannan.
To, ba dai amsa kenan.
Ba amsa.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Titi da Hausa. Eh mana, hanya.
Na?
Hanya.
Sunanta hanya?
Eh.
Ka tabbata?
Na tabbata.
Yanzu kenan sunan titi da Hausa hanya?
Hanya, eh.
Haka ne?
Eh mana.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Titi da Hausa, turba.
Na?
Turba.
Turba sunan titi da Hausa?
Turba, sunanta turba.
Ka tabbata?
A tabbata, turba.
To, amma me yasa ake ce mai turba?
Turba saboda ana hawa a bi shi don zuwa wani guri.
Shi yasa ake ce masa turba?
Turba, yes.
To, za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Titi? Da Hausa? Na san sunansa da Hausa ne.
Na?
Ba san sunansa da Hausa ba ne.
Ba ka san sunan shi da Hausa ba?
Ka sani kawai ni shi na san titi.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Jakar uba. Wallahi ban sani ba.
Baka sani ba? Ba ka iya gaya mana ba?
Ba zan iya ba wallahi.
To, ba damuwa, za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
Sunan titi? Ai burtali ne sunan titi kawai. Sunan titi burtali ai da Hausa. Ko?
Sunan shi burtani?
Sunan shi burtali ba?
Burtani.
Eh, burtali, burtali, burtali.
Ka tabbata hakan ne?
Na tabbata haka dai iyayena suke gaya masa.
To, me yasa ake ce masa burtani?
Eh to, abin da yasa ake ce masa burtali saboda guri ne aka ganin guri ne an gyara shi, ba wani hawa da sauka, ba wani kwazazzabo, yayi lebur. To mu kuma maimakon mu ce titi sai mu ce burtali kawai, mun san muka tafi dodar ba mu da matsala.
Za ka iya gaya mana sunan titi da Hausa?
To, ni dai sunan titi da Hausa dai kamar dai abin dai da zan ce ban sani ba ne gaskiya. Tunda yaren mu ne na Hausa, kuma Hausa wani aba ce mai sauƙi kuma mai wahala. Da gaskiya a nan dai ba zan iya cewa komai a sunan titi ba, da abin da na san shi da kenan titi na san shi da shi.
Shikenan, baka sani ba dai.
A gaskiya ban san sunan titi da Hausa ba.
Za ka iya gaya mana sunan abin da mota take tafiya a kai da Hausa?
Tana tafiya akan gwadabe.
Na?
Tana tafiya akan gwadabe.
Gwadabe. Kan gwadabe kenan mota take tafiya? Ka tabbata haka ne?
Haka ne.
Mun gode sosai.